نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu gurin wannan taro, taro mafi mahimmanci a rayuwar musulmi, taron da ake bayani akan lamarin ƙadari da darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine taron maulidi. Kuma maulidi na istilahi shine bayani akan lamarin manzan Allah da ɗabi'unsa saboda a yi koyi, shine makasudin maulidi. Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin lamarin Annabi Muhammadu ga wanda yake sa ran sakamakon Allah da sakamakon ranar lahira. Allah ya yi ta'aƙubi a cikin ayan nan da wata babbar sunna ta manzan Allah, shine zikirin Allah, ya ce wa zakara Allah kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa zikirin Allah. To saboda haka mun gode wa Allah da ya kaddara muka zo wannan unguwa ta Gawuna, layin Sula Ƙaura, wacce ita Gawuna a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa take, cikin jihar Kano ta Najeriya. Kuma muna maraba da masu tarawa da mu a yanzu a duk inda muka shiga a duniya, suna kallon tsare-tsaren maulidi, musamman Kano garin Sayyidina Rasulullahi, tare ku da cewa duk sauran garuruwa garin Annabi ne. Saboda haka yau muna 21 ga watan Rabi'ul Awwal, yau Litinin 21 ga Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama, wacce ta yi daidai da 17 ga watan 10, Oktoba kenan, na miladiya 2022. To malami da ya gabata, Shek Malam Hassan, limamin masallacin Fatahur Rabbani, ya rufe da mas'ala ta gado. Ko da yake shi gurin maulidi daman tattaunawa yake a lamarin manzan Allah, shi kuma shi ya zo da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shi ya zo da maganar gado. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn wa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma taraka. Alƙur'ani shi ya raba gado da kansa, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya raba gado saboda harka ce ta dukiya. Kaman a ilimin psychology, idan ka kalli duk abin da za a yi magana ta dukiya saboda halayyar ɗan adam, to za ga Allah ne yake magana wannan abun. In dai kuɗi sun shiga ciki, Allah ne zai shiga ya ce ga yanda za a yi a gado, Allah ne ya bayyana yanda za a yi. Haka a maganar zakka, Allah ne ya bayyana yanda za a yi. Saboda mai Allah ya gaya mana ɗan adam ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman, kuna son dukiya, dukiya so na gaba ɗaya. To shi sa wannan matsala da malam ya tattauna, shi gado wani abu ne wanda kamar yadda malamai suke magana, asbabuhu salasatun wa mawani'uhu sab'a. Dalilan da suke kawo gado abubuwa ne guda uku: nasabun, wala'un, nikahun.
Ko dai dangantaka ta jini, ko kuma wala'un, jibinta, wanda ake kira bararren bawa, wanda suke cewa masuwani. Su malaman zaure suna kiran wannan masuwani, bararren bawa. Idan mutum ya mallaki bawa ko baiwa, ya yanta wannan bawa ko yanta wannan baiwa, to wannan bawa idan an gama lissafin waɗanda suke cin gado a cikin mutane 25, a cikin mutane 25, maza 15, mata 10, kamar yadda malaman fiƙihu duk sun yi wannan inbisadi, tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li'abbi, har zuwa dai bararren bawa mawali. Kuma an samo mawali ne tun daga kan Zaidu bin Harisa da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Akan maganar Zaidu da suke cewa Zaidu dan Muhammad ne, kuma an yi auren Sayyidina Zaidu da Sayyida Zainab, kuma auren ya ƙare. Qur'ani ya yi bayanin wannan. Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajanakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wa tara. Allah ya yi bayanin cewa Zaidu ba dan manzon Allah ba ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To saboda haka mawali ɗin nan suna gado, amma sai duk macancanta sun gama karewa sannan mawali suke cin gado. Haka mataye kaman guda 10 ne, 7 ne a rubutu, amma 10 ne a bisa in bisadi. Tun daga 'ya'yar ɗa, 'yar uwa shaƙiƙiya li abiya li ummiya, uwa, uwar uwa, sai ainihin wato ita mata, sai ainihin ita watan maulatin ni'ima da malamai da suke magana. To saboda haka malam ya ce a yi bayani ne a ta'aliki kaɗan. Shi aulu wato kaman gutsutsurowa ne a tada wani ƙarin da lissafi ya karye, shi ake kira aulu. Wannan dai shine a taƙaice. Amma waɗanda suka wato aje fahimtar su a maulidi kamar shan wahala a teku. Shi shan wahala a teku ma yana cewa a gurin maulidi in ba zallar lamarin annabi ba ba a cewa komai. Haka yake cewa, sai zallar lamarin manzon Allah za a zauna a waƙe shi, a faɗi sirorinsa, duk matsaloli a ƙyale, a haɗu a wani wajen. To amma tun da ya ɗora min nauyi, kaga dole in yi wannan. Amma ba wai laifi malam ya ba, yayi daidai irin wannan mashakil ga waɗanda suke da ja'in ja da rududu sun ba da waɗannan amsoshi a gurin maulidi, to fa ni'ima. Amma dai shi maulidi basic ɗin abin da ake bayani a kansa lamarin sayyidina Rasulullahi kurum. Saboda haka za mu yabi annabi kuma mu fassara abin da ya sauka insha Allah. Maulana Shehu Ibrahim, Sheikh Islam wa Sa'adatul Anami, ya yi wata kafiya a cikin diwani na Taysirul Wusuli ila Hazratir Rasuli, wato da Hausa sauwaƙewar saduwa zuwa wato halara ta manzan Allah. Shi waɗannan dawawin guda shida, tun daga Taysirul Wusuli zuwa Ikisirin Sa'ada, zuwa Salwatul Shujun, zuwa Awsaqul Qura, zuwa Shifa'ul Asqam, zuwa Manasiku, su ne addawawin sit guda shida. To amma an yi ilhaƙin Nurul Haƙi ya zama na bakwai, sannan aka yi ilhaƙin wato Sairul Qalbi ya zama na takwas. Shine diwani da yake hannu. Amma ba iyaka da wawinan Shehu Ibrahim kenan ba, wane mutum, ba iyaka su kenan ba. Kuma ya tsara wasu dawawinu a bisa hurufin abajada, wato harufin hisabul jummal, wanda shi an ce hisabul jummal huruful hija'iyya ne, amma ba daga alifin, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, ha'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, badun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, har zuwa ya'un ba. To su hisabul jummal hisabi wato harfa ne na lissafi. Alif yana nufin ɗaya, ba tana nufin biyu, jimun yana nufin uku, dalun yana nufin huɗu, ha'un, ha babba kenan da Hausa, tana nufin biyar, wau yana nufin shida, zayyun zaira tana nufin bakwai, ha'un ha ƙaramu kenan yana nufin takwas, ta'un yana nufin tara, ya'un tana nufin 10. Sannan sai gidan 20, ba magana 11, sai dai ka haɗa wani abu da wani abu ya zama 11. Shi wato malaman hisabi sai dai su haɗa wani abu sannan ko irin 12, amma gidan 20 kamar kafin kenan, gidan 30 lamun kenan, gidan 40 mimun kenan, gidan 50 nunun kenan, gidan 60 sadun kenan. Sannan sai gidan 90 badun, badun ita ke nuna 90. Sai kafun lamba 100 ce a hisabul jummal. To daga 100 sai a tafi maganar ɗaruruwa kuma. Ra'un tana yin ishara zuwa 200, sinun yana ishara ne zuwa 300, shi sinun. Sai ta'un tana nufin 400, sai sa'un, sa'un sun ca bahaushe yake cewa da ita, ita ce 500. Sai ha'un 600, sai ainihin wato ra'un 700. 700 wato yana cewa za'aza, wato za'aza kenan. Can yana cewa za'aza zalun shine 700, hafaza ra'un shine 800, sannan sai gabaga ghainun 900, sannan sai aikasha shinun shine 1000. To Shehu Ibrahim a haka ya tafi da diwaninsa. Wani lokacin kuma yakan yi huruful hija'iyya din, ya tafi da alifin ba'un har zuwa ya'un. Amma a wannan wanda za mu duba kafiya ɗaya a yanzu, in Allah ya ba mu lokaci ko baiti ɗaya ɗaya aka yi a ciki, fa ni'ima, ya tafi da su ne akan huruful hija'iyya. Idan ya ce abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama, to wannan kafiya ɗaya take nufi. Ya fara da ɗaya shine abal qalbu. Yanzu biyu tunda bawun aka ce sai ce bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa mahtida. Bulitu, an jarrabe ni. Can ya ce abal kalbu, zuciya ta yi kememe, an ba ta abin da za a ba ta ta karɓi wani abu, ta ce wallahi annabi take so. Abal kalbu kuma alif ɗin ma yana nufin ishara zuwa Allahu ne, kuma ya kashi da siga ta fi'ili madi, kuma ya kawo ɗan adam ko mutum ko duk ma abu zuciya, domin Allah ya ce fa inna la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Zuciya ba ta, wato idanuwa ba su suke makancewa ba, sai dai ta'amal qulubul lati fi sudur. Wannan alqur'ani yake wannan magana, wato zukatan da suke kiransa su suke makancewa. To Shehul Islam sai ya nuna maka shi sufi ne wanda maganar zuciya ake, gyaran zuciya ake, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi wa man ittaqa shubahati faqad istabara'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yashka ay yarta'a fihi. Ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himallahi maharimuhu. Hakika ala wa inna fil jasadi mudghatan idza fasadat fasada al jasad kulluhu, idza salaha salaha al jasad kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Sai ce ala wa hiya al qalb, zuciya ake dubawa, zuciya. To she ce ma abal qalbi tun a harbin farko. Annabi ya ce bulutu, ya kashi da fi'ili wato mabani lil majhuli, an jarrabe ni. Da me aka jarrabe ka? Yace bi hubbil Mustafa, da san Annabi Muhammadu al Mustafa, saboda san manzon Allah shine imani.
Saboda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi ɗin nan, ɗayan ko zai imani ba sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, fiye da ainihin wato dukiyarsa, fiye da karan kansa ma. Sai ka so annabi fiye da kanka, tunda shi ma yana son ka fiye da yadda kai kake son kanka. To ya kamata ya ba kyauta tukuici. In baka iya kyauta ba, ka ba mai baka. In baka iya kyauta ba, Bahaushe ya ce ba mai baka. In baka iya soyayya ba, to ka so wanda yake son ka. To annabi yana son ka fiye da yadda kai kake son kanka, dan kai baka san yadda zaka gyara kanka ka samu Allah ba, sai annabi ya nuna ma kanka. Tunda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi Muhammad shine mafi cancanta ga mu'minai min anfusihim, fiye da kansu, ma'ana su so annabi fiye da yadda suke son kansu, saboda yana son su fiye da yadda suke son kan nasu. Saboda haka sai ka so annabi. Sai sa ce bulitu bi hubbi. Can yana cewa ala fashadu anni a cikin nurul haqqi, yana ƙara ma magana soyayya, ya gaya wa duniya yana ala fashadu anni uhibbu muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Yace ala jama'a duniya kowa ya saurara, sai kawo adatu tambihi a gurin malaman nahawu. Da aka ce ala, ana nufin iya kuwa jama'a kowa ya saurara shi. Yace fashadu, ku shaida, anni uhibbu muhammadan, wallahi ni ina son annabi Muhammadu, wa abghadu kufrana, kuma ba na son kafirci, ina kin kafirci, kanarin talahu, kamar yanda in wuta tana ruruwa ba zan so a jefa ni a ciki ba. Kamar ka tambaye Shehu Ibrahim Nyass, wani irin so kake zane? Ce ahabbu ilayya min walidi, annabi ya fi soyuwa a gare ni fiye da ƴaƴana, wa walidi, fiye da mahaifina, wa nafsi, fiye da kaina, wa ahali, fiye da matayena. Yace bal hamali sabu sabu, ƙyale ma magana dukiya ta wacce za a zo ana lissafawa. Walamma jafani fika kullu jahuli rafattu bi dauri fika kullu khalili wa sayyartu taha al-hashimiyya mu'ayyidi wa zaka anisi balha kullu zamili. Yayin da duk jahili ya mun jafa'i a lamarinka, wawa da ƙiƙi ya ga na zurfafa a yaban annabi ya nemin jafa'i, ya ce to ba ta shi nake ba, dan na san matsayin wawa. Masoyin nawa da zai kawo min problem a ƙaunata ga annabi, shi ma ba ruwana da shi. Wanda zai shigo min ta sigar yana ƙaunata, wanda zai shigo min ta sigar ƙaunata ya sa in sakalta da lamar da wani abu ba annabi, wato shi ma wallahi rafastu bi dauri fi ka kulla khalili, sai in karkaɗe duk wani masoyin nawa ma in ina ta dawuri a cikin ka ya Rasulullah. Wato misali yadda za a gane abin da Shehu ke kawo mana wannan formula ta siyasar ƙaunar manzon Allah. Yadda za a gane da yawa wanda ya zo ma soyayya a annabi wallahi makiyinka ne. Zai zo ma soyayya a cikin lamarin annabi, amma wallahi makiyinka ne. To ka kula da shi. Shehu ya nuna mana ire-irensu. Maƙiyi ne zai zo ma da summa ai masoyinka ne kaza kaza, sai ɗau hankalinka sai ka manta da manzon Allah. To kaga a can ya ce walan ma jafani fi ka kullu jahuli, yayin da duk jahilai suke mun jafa'i a lamarinka, to rafastu bi dauri fi ka kullu halili, masoyin nawa kuma ni kuma sai in wance kalar da shi, shi kuma masoyin nawa matuƙar zai sa mun nukusani a lamarin annabi, to shi ma wance kali nake da shi, wallahi ba ruwana da shi. Saboda haka harkar mauludin annabi ƙauna ce ga annabi. Duk wanda zai kawo mana wasa a annabi wallahi sai mu wance kali da shi, in ji Shehu Ibrahim. Wai kaman wani misali, bari mu buga wa matasa misali. Dangote ko Abdulsamad ko Aminu Dogo, waɗannan suna da kuɗi, kowa ya sani a Najeriyance, wasu ma a Afirkance. Sai Dangote misali ya baka wata 'yar kwangila kaɗan ta awa ɗaya, wasu bululluka aka ajiye inci 6 Bulo inci 6. Aka ajiye su a wani guri wanda ba zai fi kai taku 10 ba. Daga inda aka ajiye bulan zuwa inda za a kai shi bai fi kai taku 10 ba. Sai Dangote ya zo ya ce, kai wane, na baka kwangilar bulullukan nan guda 100 ko guda 1000. Na baka minti 60 daga ƙarfe 9 na safe zuwa 10, duk wanda ka ɗauka guda ɗaya ka kai shi can gurin kana da miliyan 1. Kaga yake baka ya ce amma daga ƙarfe 9, 9 tana yi in 10 ta yi an gama wannan time ɗin ya ƙare. Shikenan ka zo za ka fara, kaga za ka mai da kanka. Sai za ka fara kenan wani maƙiyinka ya zo ya harare ka, aikin banza aikin wofi, ba ma ƙaunarka ba ma son ka, ya kaɗa kai ya tafiyarsa. Ha, to ina ruwanka da shi ba sai ka shiga da aiki ba? To kana cikin sai wani ya zo, wallahi ina son ka wallahi, dama kai dan Manchester ne, shi ma dan Manchester ne misali, ko dan Barcelona ko dan Real Madrid misali. Sai ce kai kaga wasan da aka yi kuwa jiya? Dan mai aka ji? Ai wallahi Messi, ai Cristiano Ronaldo da kake gani, ai Beckham ya tsaya zai ya ɗauke ka da hira har ƙarfe 10 ta yi, baka kai ko bulo ɗaya ba. To da wancan maƙiyin naka na farko da ya ci aikin banza ya tafiyarsa, da wannan da ya zo ya ma asaran, waye maƙiyin naka? Wa a cikin biyun nan da Allah waye maƙiyin? Wanda ya zo ma wannan soyayyar, ai shi ɗan kaza ne. To shi Ibrahim abin da yake gaya ma kenan. Duk wanda ya shigo da wani abu zai sa ka sami tasbidi a lamarin annabi. Ya zo ma da rigar soyayya amma ya sa ka daina salati ga annabi, ka daina wasu abubuwa na hidimar ka ga janibin annabi. Kar ka tsammanin shine masoyin naka, wallahi shine tsantsar makiyinka. Shine wallan ma jafani fika kullu jahuli rafastu bi dauri fika kullu khalili. Kowa ya je wa kansa hisabi. Su waye suke ɗauke hankalinsu a lamarin annabi? Wasu na surutu a bayan mu, za mu ajiye, mun gaya mu ka'idan mu. Kuma subhana rabbika rabbil izzati ma amma yasifuna wa salamun alal mursalina. Muna gayyata ku maulidi ran Lahadi mai zuwa a unguwar Tudun Wada daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 saura kwata. In baka samu zuwa ba amma afuwa. Kaji za su tsammanin ajiyewa zan, wallahi ba zan ajiye ba sai na ƙoƙari yadda na buɗo. Yawwa, sai na taɓa ta. Da ya shiru. Alaika salatullah, alaika salamullah,
Alaika salatullah, alaika salamullah.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
Fa ahlan bi shahrin qad ata bil mukhassasi Muhammad Abdullah sirr al mumahasi.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
لقد جعل قبل الكون في الغيب وحده بإذن وتشريف وسر مخصص.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
تستر في الألباس فالكون كله مظاهر اللباس لهذا المخصص.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
تدور في الأطوار إذ كان وحده تنكر أن عين البصير المفيهس.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
أهنئ نوزي ثم يومي وشاره كذا بلد قد مسه خير أخماسي.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
وفيرا وأود الله ثم أقيلة أتر قومها بالروح عين تشاخص.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
صلاة وتسليم الإله بقدره على المصطفى والآل بل كل مخلص.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
فأهلا بشار قد أتى بالمخزاز.
عليك صلاة الله، عليك سلام
الله. محمد عبد الله سر المماهاسي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
لقد جعل قبل الكون في الغيب وعده.
عليك صلاة الله، عليك سلام
الله. بإذن وتشريف وسر مخصص.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. لقد جعل غرب الكون في الغيب وعداه بإذن وتشريف وسر مخصص.
عليه صلاة
الله ثم سلامه ترقينا إلى ما تخصص. لقد جعل قبل الكون في الغيب وعداه بإذن وتشريف وسر مخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
تصدر في الألباس فالكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة ترقينا
إلى ما تكسس.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
تدور في الأدوار إذ كان وحده.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
تنكر على عين البصير المفيس.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
To, ya gurguje cikin waɗannan baitoci na Shehul Islam wa Sa'adatul Anam yana fa'ahlan bi shaharin. Amin amin, yana fa'ahlan bi shaharin. Madalla da wani gagarumin wata. Gagarumin watan nan shine Rabiul Awwal kenan. Lokaci zaka je na hani alli Ibrahima laha hilaluhu. Hilalun badalin nawrina jamaluhu. Hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun. Wa tamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Wani gurin kuma ka ji na yi na kifa karahan kana min qabl damiyan. To dai ya ce fa ahlan bi shahrin. Lale da wannan gagarumin wata kada ata bil mukhassas, ya zo da abin keɓancewa. Shi manzon Allah, Allah ya keɓance shi daban, annabi yake, Allah ba zai irinsa ba. Haka Allah ya kaddara wa kansa. Allah ba shi da aikin wajibi, amma in ya so sai ya wajibta kansa aiki da kansa. A ta taimakon mu'mini, Allah ya ce wajibi ne ya taimaki mu'minai. Wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina. Yace wajibi ne akan mu ka taimake mu'minai. To yace Muhammad Abdullah shine annabi Muhammad Abdullahi. Shi wannan suna na manzon Allah, sunan da manzon Allah ya fi so kenan a kira shi, haka Allah yake kiransa a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Yana cewa innahu lamma qama Abdullahi, Abdullah manzon Allah kenan. سبحان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mana gudun da muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sanya alheri, mun gode. Jazakumullah. Mai diwani gaishe.